Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'i darajatil wali. Yasfi ummati Muhammad. Ina gaishe da mutanen duniya. Yau na tashi ne zan yi bidiyo live saboda lafiya na ƙalau, alhamdulillah. Akwai wanda suke buƙatar mu yi magana da su. Waɗansu daga cikin al'umma akwai aikin da an musu yayi, sun samu biyan buƙata. Akwai wayansu a ciki wanda bai yi ba. Shi ya sa ni ma na yi live. Duk wanda aikinka bai yi ba, kar ka ji kunya, ka fito ka gaya, "Malam, ka mun aiki bai yi ba." Ko kuma, "Malam, ka mun aiki ya yi." Dalilin live ɗin. Jiya dai bani mutumin ya tsorata. Ni ma na rabu da shi saboda ba dole ba. Amma hoton da nake so in ba da dama a cikin live ɗin, bari in yi bidiyo kawai ya fi sauƙi. Ka soki bidiyo in ka ga dama ka je ka kalla, in ba ka dama ba ka bari. Suratul Ikhlas ne, Qul huwallahu. Qul huwallahu ahadun, Allahu Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun, Allahu as-samad, lam yalid. Idan ka zo lam yalid, kafin ka ce wa lam yulad, tsakanin lam yalid da wa lam yulad, za ka ɗan nisa ta rubutun kaɗan. Sai ka sa, kana so Allah ya baka mota ne, aure ne, kuɗi ne, zunzurutu kake so ka samu. Amma a wannan watan ne, in watan nan ya ƙare, sirrin nan bare ma aikin nan da nake so in baka ba. Sai dai zai iya maka wani aiki daban. Saboda Suratul Ikhlas yana aiki. Yanda nake so in baka haka aka koya mun, kuma haka na karanta. Kaga ba zan ma ƙari ko rage ba. Saboda me yasa? Ni ne na iya zan baka. Babu naka guna. Ban roke ka ba, ba ka sa ni dole ba, ban sa kaina dole ba. Alkawari na ɗauka kuma yana kan alkawari. Shi yasa zan baka shi yanda ka ga dama, in ba ka ga dama ba ma ka bari. Na tabbatar bidiyoyi na sun je garin da ni ban je ba, na sani. Wayoyi da dama akwai bidiyoyi na, na sani. Wayoyi da dama babu bidiyoyi na, na sani. Wayansu ba su san ma ina nan. Wayansu kuma idan ba su ji bidiyo na ba ma, ba su ba bacci sai sun saurara. To haka duniya yake. Ni abu ka zage ni ko ka yi min magana shirme ne, saboda na san me yake tafiya. Dauda, ka ce mun farfesa, gaskiyan ka ne. Abin da yake kaina, gaskiyan ka ce mun farfesa ba ka. Idan kana gwada ni ko kuma kana musu, ka gwada tambaya na da abin da ka ga dama. Duk abin da ka yi dama ka tambaya. Ko duniya har ƙarshe. Na yi karatu ne. Ka gwada ni mana, dalla ka zo ka jarraba. Ni na karanta fiqhi, na karanta lugha. Lugha ba ana cewa ɓata lokaci ne kawai ka yi karatu ka nemi matsayi ba. Lugha, na karanta lugha. Sai yasa duk maganar da ka kawo zan baka amsa tun kafin ka kawo. Na karanta sirrika wa'anda billahi lazi ban san adadin su ba gaskiya. Amma na zo zan yi bidiyo, zan ɗauka a zuciya na, bari in ba al'umma kaza. Sirrin da na karanta kuma duka ko ɗaya ban manta ba. Allah ya bani hankali. Dama in kana so ka samu ƙwaƙwalwa, kar ka ringa manta abu. Ko kuma an nuna ma abu yanzu ka zo ka manta, kamar irin makaranta haka. Kowane kalan makaranta, ba allo ba, ba boko ba, kowane karatu kake ko kuma kowane koyo kake, ka je kwata inda ake yanka, ka nema kan raƙumi ko kuma ka ce a fasa maka kan raƙumi, ka nemi ƙwaƙwalwar raƙumi. Idan ka samu ƙwaƙwalwar raƙumi, za ka zo da shi gida ne ka busar da shi. Idan ya bushe ƙararau, ka daka. Idan ya yi laushi, in za ka zo ka kwanta da daddare, ka ɗauki kaɗan ka zuba a kan harshenka, sai ka kwanta. Kwana 7. Mai gida, za ka yi mamakin kanka, ta yaya za ka iya gane abu da kai, kai ba ma'aikaci ba SS ba.
Ba ɗan leƙen asiri ba, amma duk abin da aka kawo za ka iya ganewa, kuma in ka ɗauki abu a kanka ba ka manta. Kaga ina ba da Suratul Ikhlas yanzu, na bar Suratul Ikhlas, na ɗauki wani fata na bayar, wato haka nake. Idan ka zo gidana yanzu, ka zo aiki ko kuma ka zo mu yi hira, za ka gaya min wannan, zan abin da ka tambaye da shi zan baka shi, zan ƙara baka wani guda 10 kuma a cikin abu ɗaya, har sai kai da kanka ma ka ruɗe. Sai sa yake ce mun professor, an baka ba, ba na ɗaura kaina ba, shi ya ɗaura min. Kai kuma in kana so kana musu ka zo. In ka gaya mun ɗaya zan gaya ma 1000. Ni ne Muhammad Gida. Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahadun, Allahu, Allahu as-samadu, lam yalid. Sai ka rubuta abin da kake buƙata. Wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka rasa. Aka nemi malami ne ko kuma almajiri wanda sun iya rubutu fa. Su za su sa abin da kake so, in ka ga dama kai za ka sa. Kafa 1000 ne. In bai cika 1000 ba, ba zai yi aiki ba. Ba zai maka wannan aikin ba ne. Zai iya maka wani aiki. Sai a wanke rubutun gaba ɗaya. Idan an wanke rubutun gaba ɗaya, allo na farko za ka nema yaro namiji ɗan ƙarami haka wanda yake tafiya. Yaro ƙarami wanda yake tafiya, amma ƙarami ne wanda bai wuce shekara 4 ko shekara 4 ba. Wannan yaron ne za ka riƙe hannun yaro ƙarami. Ka wanke hannun yaro ƙaramin tukuna. Sai ka riƙe hannun yaro ka buɗe haka. Sai ka riƙe hannun haka. Ka ringa taya shi, shi zai wanke maka allo na farko wanda aka rubuta Suratul Ikhlas tukuna. Saboda Ikhlas kafa 1000 yana da yawa. Idan yaron ya wanke duka, sai ka bar yaro. Ba ka samu ɗaya ba. In akwai wani allo daban wanda ka rubuta a ciki, in kuma babu, sai wannan allo ɗayan kawai ka sake rubuta. Ko adadi nawa ne, amma kafa 1000 ne. Idan ka samu, za ka wanke. Na ƙarshe, allo na ƙarshe, allo na ƙarshe, za ka nemi mace, in matanka ne, in mamanka za ta iya maka, in kuma kanwarka ne, in kuma wace ce da ita za ka kira na ƙarshe. Za ta yi alwala ne ita. Gaskiya za ta yi alwala ne. Idan ta yi alwala ta gama, za ka ba ta allo na ƙarshen sai ta wanke duka. Ka haɗa rubutu. Suratul Ikhlas 1000. Kullum da daddaren za ka kwanta ka sha kaɗan. In ka ga zai ƙare, ka zuba ruwa ka ƙara, ka ringa sha. Na baka wannan watan ne kawai mai gida. Watan Arabi kwana nawa ne ban sani ba. Kai ka sani, da gangan na ce maka ban sani ba. Kai ka san kwana nawa ne watan Arabin da ya kama yanzu. Lissafin kanka ko kuma ka tambaya. Ka gane? Idan ka fara da wuri, ka ringa sha da daddare ne kawai. Idan watan ya ƙare, wani wata ya kama, sai ka dakatar da rubutun wanda kake sha ko bai ƙare ba. Sai ka bari a ɗakinka, ko kuma ka tona babban rami, galam ɗin da yake ciki, ko kuma kofin da yake ciki, ko kuma ƙwaryan da yake ciki, ko kuma abun da yake ciki ka saka. Shi ya fi so a sa shi a rami gaskiya, ka binne a wurin duhu, inda akwai duhu sosai, ka binne. Ni da idan zan gyara, zan gyara. In na sha, na ga sabon watan, zan yi alhamdulillah rabbil alamina, zan roƙi, zan kalli watan, zan roƙi Allah. Dama idan sabon wata ya kama, kana cin dibino, kana addu'a, duk abin da ka gaya watan ba zai mutu ba, Allah zai baka. Ni ne zan gaya ma, ko kuma karas. Kana cin karas, kana kallon watan, kana cewa Allah ba ni kaza, ba ni kaza. Billahi lazi, Allah ba zai taɓa barin watan ya ƙare ba ka samu ba. Ka gani? Yanzu ina gaya ma Suratul Ikhlas, na je na fito ta nan. To haka abun ne. Idan watan ka ga sabon wata, ka gani, kar ka sha. Ni da ina tona wuri ne ko cikin gidana ko wani wuri haka, sai in sayi siminti da block in gina. In na gina, za a yi shi dai ba babba sosai ba, sai in ɗauki ragowar rubutun a cikin kofi ne ko a galam nake sawa, sai in saka, in aje, sai in binne. In ka binne shi kenan, ka yi tafiya. Abun da ka saka a ciki, billahi lazi illa huwa, ba sabon wata ya kama ba, kafin watan ya ƙare, Allah zai baka shi. Na samu fili na, ni ban sare da shi ba gaskiya. Gaskiyan Allah. Amma gidan da nake ciki na sani. Har ga Allah.
Allah ya sa mu dace.